Jama'a, mu iya da mutuncin mutane. Yana ɗaya daga cikin abun da zai iya kawo maka babbar matsala a gaban Allah ranar kiyama. Wallahi. Shi ne ka je wurin Allah ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga shi kai Alhaji ne kuma saboda Allah ka yi, kuma duk Allah ya karɓa. Ga yawan sadaka, ta yiwu kai malami ne ma, ga yawan wa'azi da karantarwa. Amma wallahi yana daga cikin abin da zai sa duk waɗannan abubuwa ba za su sa ka shiga aljanna ba, kuma ka shiga wuta a maka wulaƙanci, shine idan ka taɓa mutane da bakinka da harshenka ko da alƙalaminka akan mutuncinsu, irin wannan maganar. Saboda matuƙar ka faɗa, ko da ka gani da gaske ne, in dai baka zo da shaida huɗu ba, fa'ula'ika inda Allahi humul kadhibun. A wurin Allah kai ne maƙaryaci. Ya kake ji Allah zai da maƙaryaci in an je lahira? To ballantana kuma wanda dama labarin ba tushe, zargi ne kai kuma ka yaɗa zargi, tuhuma ce kai kuma ka yaɗa tuhuma, a baƙanta wane, a baƙanta wance a sanadiyar maganarka. Illar wannan shine ta iya fin illa sama da shi ɗin inda gaske ya yi zinan. Saboda shi in ya yi zinan da gaske, zama zai yi tsakanin shi da Ubangiji ya tuba a lokaci guda, kuma Allah ya ce ya yafe masa, ba sai ya je ya nemi yafiyar wani ba. Kai kuma naka duk yanda ka ce Allah ya yafe maka, ba zai yafe maka ba, sai ka je ka ce shi ɗin ya yafe maka. Ta yiwu shi ya je ya yi zinan da gaske, amma shi ya sulhunta tsakaninsa da Allah, Allah ya yafe masa. Kai kuma baka yin ba, amma kai kuma ka ɗauki laifin nasa. Ka san illar wannan abu? Shine za a iya zuwa ranar kiyama wani ya yi zina, kai kuma ka je wuta da laifin zinansa. Ta ya za a yi haka? Shine hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kun san wane ne ɗan asara? Kun san wane ne hasararre? Wanda aka yi wa wasoso? Suka ce shine wanda bai da kuɗi mana. A nan duniya ka wanda asirinsa ya tonu shine wanda bai da ko sisi. Annabi ya ce ba shine asararre ba. Ya ce ɗan hasara shine mutumin da zai je lahira da sallah da azumi da ayyukan alkhairi, ga sunan duk Allah ya karɓa, ya yi kuma saboda Allah ne. Amma da ya je ya zagi wane, ya ci mutuncin wane, ya daki wane, ya ci kuɗin wane, da mutunci da dukiya da lafiya na wasu mutanen. Da ya je lahira sai mutane zo su yi layi su ce a biya su. Akwai abin da mutum in ka ci kuɗinsa ya zo ya samu wani kuɗin zai iya ce ya yafe maka. Haka ne? Amma zai yi wahala mutum ka ci mutuncinsa, wallahi ya yafe maka da sauƙi. Mutunci ya fi tsada akan kuɗi. Don in mutum ya ga za a taɓa mutuncinsa, zai iya ba da duk kuɗinsa don ya yi saving ɗin kansa. Haka ne ko? Ashe mutuncin ya fi tsada akan kuɗi kenan. Sannan duk addinin mutum in aka taɓa mutuncinsa, addinin duk yana iya rushewa. Sannan mutum zai yi wahala don bai da kuɗi, yana da kuɗi sai ya rasa, wai je ya kashe kansa, inda yana da imani. Amma ana iya samun mutum da yawa wani abu da ya na abun kunya da aka jingina masa ya iya sa ya je ya kashe kansa, ko ji duniyar gaba ɗaya baya buƙatar ta. Amma don mutum ya rasa kuɗi zai ƙoƙarin nemowa ne. In mutum ya rasa mutunci ba nemowa zai yi ba, kawai ya shiga uku ne, ba yanda zai yi. Kuma in ka rasa kuɗi lokaci ɗaya za ka iya maye gurbin, amma in ka rasa mutunci ana iya gyaro shi. To wannan abin da yasa yake da haɗari, ɗan uwana musulmi, don Allah ka iya wa harshenka. In kai shiru ɗin nan fa ba wani abin da zai cutar da kai. Ba a taɓa jin mutum ya yi zazzaɓi don ya yi shiru ba. Wallahi, amma mutum sai ga dole sai ya faɗa. Akwai wata alamar da za a ce shi ma da ya ɗan shiga zancen. Duk maganar da ka san da cewa za ta iya ja maka matsala ko gaskiya ce, Kai shiru abinka, wasu su yi. Jama'a, muna fahimta wannan? Allah ya tsare mu.